Ranar Asabar 18 ga watan Maris na shekarar 2023 ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta gudanar da zaɓen gwamnoni tare da 'yan majalisun jiha a faɗin Najeriya, inda hukumar ta bayyana Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin wanda ya lashe zaɓen da samun ƙuri'u 385,730. Kamin hukumar ta sanar da lashe zaɓen na gwamnan, ta bayyana zaɓen a matsayin zaɓen da bai kammala ba, wato inconclusive, wanda tuni jam'iyyar APC ta tsere jam'iyyar hamayya ta PDP da ƙuri'u 45,278. Bayan Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya shafe shekaru 8 a matsayin gwamnan jihar Kebbi, a yau 29 ga watan Mayu ya ba da ragamar jagorancin jihar ga zaɓaɓɓen gwamna, wato Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Gwamnan ya sha rantsuwar kama aiki tare da mataimakinsa Umar Abubakar Tafida. Tuni dai alƙalin alƙalai na jihar Kebbi, Umar Abubakar Umar Hukuma, ya jagoranci bayar da rantsuwar. Taron ya samu halartar manya-manyan sarakuna a jihar Kebbi wanda suka hada da shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, Sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, Sarkin Yawuri Dr. Zayyano Abdullahi tare da Sarkin Zuru Alhaji Sani Sami Gomo, inda 'yan uwa masoya tare da magoya bayan gwamnan suka yi cincirindo a filin wasanni da ke Haliru Abdu Stadium. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar,
Labaran IMS Online TV.